Jihar Kano ce ke tuhumar Mr. Frank Geng da kisan gilla ga Ummu Kulsum Sani, wadda aka fi sani da Ummita. Mr. Geng, mutumin ƙasar China da ke gudanar da harkokin kasuwancinsa a nan Kano, ya kasance ɗaya daga cikin samarin Ummita. To amma wani dalili da ba kai ga fayyacewa ba ya kai shi ga hallaka budurwar tasa Ummita a gidan mahaifanta ta hanyar caccaka mata wuƙa a ƙirjinta a daren ranar Lahadi 17 ga watan jiya na Satumba, al'amarin da ya sanadiyar mutuwar ta nan take. Da fari dai an gurfanar da shi ne a kotun majistare ta Kano da ke Noman's Land, amma saboda rashin hurumin sauraron irin wannan shari'a aka mayar da batun gaban babbar kotun Kano da ke Miller Road a birnin Kano. A makon jiya ne dai kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ta so fara sauraron shari'ar, sai dai saboda rashin lauyan da zai kare Mr. Geng, tilas ta sanya aka ɗage zaman shari'a zuwa Talatar nan 4 ga wannan wata na Oktoba. Ko da yake lauyoyin ɓangarorin biyu sun bayyana a kotun a wannan karam, amma a yau ɗin ma ba a kai ga fara shari'ar gadan-gadan ba, saboda lauyan Mr. Geng da ake tuhuma da kisan Ummita ya roƙi kotun ta ba da umarnin samar da mai tafinta ga wanda yake karewa, la'akari da cewa turancin da yake iya magana da shi bai kai ya kawo ba.
Duk wani mutum da ake tuhuma a gaban kotu yana da damammaki bisa ga tsari na kashi 36 ƙaramin kashi na 6 A da B da A cikin baka, cewa dole ne a kawo shi kotu. In an kawo shi, tuhumar ta zamana a yi ta a harshen da ya fahimta. Sannan yana da dama a ba shi dukkanin wani abu da zai taimake shi wajen kare kansa. Sannan yana da dama kuma a kawo masa interpreter ko tafinta wanda zai fassara masa wannan shari'a da ake yinta a gaban kotu. A rubuta wa embassy ɗin China su ba da mai fassara wanda gwani ne a harshen Chinese na ƙabilan Mandarin. Yauwa, ana neman Chinese wanda ya iya Chinese amma na Mandarin.
Barista Ɗan Azumi Abdullahi kenan, lauyan da yake kare Mr. Frank Geng wadda ake zargi da kisan gilla ga Ummu Kulsum Buhari, wato Ummita. Barista Lawan Musa Abdullahi, babban attorney na Kano kuma kwamishinan shari'a da ke jagorantar lauyan gwamnati a wannan shari'a, na cewa.
To dama tun farko gaskiya mu mun riga mun rubuta muna neman a turo mana da wannan mai fassara din, tunda abu ne wanda kundin tsarin mulki ya faɗa. To wannan shi yasa mu ma muka ce to dama mun riga mun fara ɗaukan matakin, kuma dalilin da yasa kenan aka ɗaga sati 3. Mun ba don haka ba da a ce an ci gaba sati ɗaɗɗaya kawai za a ci gaba, amma ana samun shi wannan mai fassarar, ina tabbatar muku a ƙanƙanin lokaci da yadda Allah za mu gama wannan shari'a.
Da dai alƙalin kotun mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ya amince da waccan buƙata ta lauyan ɗan China, kuma ya buƙaci ofishin jakadancin ƙasar China a nan Najeriya ya samar da mutumin da zai rinka aikin tafinta a yayin shari'ar, domin Mr. Geng da ake zargi da wannan kisan gilla ya ringa fahimtar muhawara da za a rinka yi a zauren kotun. Daga bisani alƙalin ya ɗage zaman kotun zuwa ranar 27 ga wannan wata na Oktoba domin ci gaba da sauraron shari'ar.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.